Oga Jafar, kamar yadda mun yi magana da Oga Jafar ma akan wannan case din, wani abu ne ya faru na ita wannan yarinya Siyama, mummunan abu ne ya faru da ita a cikin wannan weekend din, ko kuma a cikin sati ma kenan, tun da yau kwana 3 kenan da rasuwarta. A unguwar Gama kenan, akwai wani mutum da ake ce mishi Baba Idi, ko Baba Idi ake ce mishi, kuma ana ganin kamar shekararsa kusan 40 ko abin da ya fi haka ma shekarunsa a duniya. Ita kuma Siyama yarinya ce shekara 3, wadda shi wannan mutum makwabci ne a gurinta. Saboda haka ya yaudari wannan yarinya, ya kai ta cikin ɗakinsa, kuma ya yi lalata da wannan yarinya, abinda ya zama cewa kuma ya kawo alewa ya bata. Saboda haka yarinya shekara 3, bayan ya gama lalata da ita, ya lalata mata jikinta, kuma ya tsoratar da ita inda yake cewa idan ta gaya wa babanta to sai ya yanka ta da almakashi. Har ya ɗauko almakashin kamar yadda take faɗa, ya saka mata shi a wuyanta, ya ce sai na yanka miki wuya da almakashi idan kika gaya babanki. Sannan kuma yarinya ce mai tsoron mage, kuma ya ce idan kika gaya babanki wannan abu, sai na saka magen gidan ta cinye ki. Saboda haka yarinya ta tsorata sosai sosai sakamakon wannan abu da ya yi mata. Gashi tana cikin pain, amma kuma bata gaya kowa. Bayan ta koma gida, sai aka ga jini yana zuba a jikinta da za a mata wanka. Saboda haka aka ce menene ya faru jini na zuba a jikinki? Ta ce ai Baba Idi ne ya sa mata gabanta, ta nuna abin da ya mata, ya sa gabansa a cikin gabanta, kuma ya ce idan ta gaya babanta zai kashe ta, sannan kuma zai sa magen gidansu ta cinye ta. Saboda haka daga nan aka garzaya da Siyama asibiti, aka je likitoci suka tabbatar cewa ya mata fyaɗe, sannan kuma daga nan aka sa aka kama shi. To shi ne bayan an kama shi, an je state CID, za a yi ainihin rubutu na statement kenan, za a ɗauki jawabansa. Bayan an gama jawaban, an sa mai ankwa, an fito da shi da ankwa a hannunsa, sai ita yarinya da yake da ita aka je a lokacin, sai zama cewa ta gan shi a cikin ankwa, sai take cewa, "Umma, me yasa kika gaya wa Abba wannan abu? Ya ce idan an gaya wa Abba zai kashe ni, kuma zai saka magen gidansa ta cinye." Saboda haka a cikin wannan lokaci wannan yarinya ta shiga cikin ɗimauta da tashin hankali, kuma ta yi ta kuka, ta shiga cikin wani irin yanayi, wanda wannan yasa aka ɗauki Siyama aka koma da ita gida bayan an kai ta asibiti. Kuma tun da aka yi ta gida ta ringa tabbatu tana cewa Umma ya ce zai kashe ni, ya ce zai sa magen gidanmu ta cinye ni. A taƙaice dai wannan rashin lafiya ta shiga na zazzaɓi da ɗimauta ta shiga bata warke ba, kuma wannan abu shi yayi a ajalin wannan yarinya washe gari. Saboda haka ta wannan yarinya Siyama mai shekara 3, yanzu haka Allah ya mata rasuwa kamar kwana 3 kenan da ake magana, bayan shi wancan la'ananne ya yi mata abin da ya mata. Taƙaice malam, wannan shine abin da samu daga bakin.
Kace dan shekara nawa ne, Malam Abba?
Shekara 40 ake tunani ko abin da ya fi haka, shekara 40 ko abin da ya fi haka.
Ba shi da iyali ne?
Akwai Biliya, lawyer ne ma, dan shi ne ya fara sharing labarin, lawyer ne.
Wanda ya abin ne lauya ko biliyan ne lauya?
A'a, Baba Idi ake magana. Baba Idi shi ne wanda ya abu kuma shi.
Ai da kace lauya ne ma sai a kasa gane wane ne lauyan.
A'a, no, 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 no. Wato da kai tambayar ne da kai na ce akwai Biliya, shine uncle ɗin yarinyar, shine ya sharing labarin, kuma lawyer ne, junior mu ne. Shine ya fara sharing labarin, kuma shine ni ma na ɗauka daga nasa na wani. So akwai wani ƙarin iya dai abin da ya faɗa kenan. Gaskiya ban samu na yi magana da shi ba, amma bayanin da ya yi bayani kusan wadihi shine abin da ya sa har na iya ma
Ai da ma mun sani da mun gayyato shi. To Nasiru, kai na san kai ma ka bibiyi labarin nan, tunda ai kai abin nan wannan a kunna Freedom an ce ai kai ne.
So gaskiya kaga wannan labari ne ɗaya da cikin labaran da suke faruwa a ƙasanmu ne ko a yankin arewacin Najeriya. Abu ne na takaici da tashin hankali. Yanzu wannan kaga ta rasu, an bar iyayenta da cikin tashin hankali, sannan kuma irin rasuwar da ta yi, irin rasuwa ce da har abada ba za ta bar zuciyar iyayenta da duk wanda ya santa ba.
Haka ne.
Kaga dai a hoto yadda ka ganta za ga yarinya ce da take akan gargaran lokacin da take shiga zuciyar iyaye da zuciyar duk wani makusancinta. Sannan kuma in ka kalli irin mugun kisan gillar da aka yi mata, kisa ne wanda an yi wa Waɗansu a baya da yawa irinsa, wani an sani, wani ba a sani ba. To ni Abba ya riga ya faɗi komai, amma tashin hankalin da nake shiga a irin wannan labarurrukan shine kowa yana da 'ya'ya, kuma baka san dole suna fita. 'Ya'yanka za su je makaranta, za su shiga maƙota, za su yi walwala, za su yi wani abu, baka san wani irin mugu ne yake bibiye da su ba. To hukuncin da ake ɗauka akan irin waɗannan mutanen shine nake ganin kamar wasu lokutan ana yin sassaucin da yake ƙara ta'azzara abin. To amma wannan ba ma shine matsala ba, tunda alhamdulillah alƙalai sukan yi ƙoƙari. Zaka ga musamman in an yi irin wannan, zaka ga na farko alƙaliya mace ake kaiwa, kuma zaka ga an ba a ɗaukar abin da wasa. Babban abin takaicin ni da yake damuna irin wannan shine sosai al'ummanmu gaba ɗaya. Kamar ni na tsinci kaina kamar a shirye-shiryenmu, idan irin wannan ta faru, kamar shi wannan labarin ma gobe zan yi shi a cikin shirin Inda Ranka. To gararin da muke samu daga mutane shine sai ka ji ana cewa bai kamata a ringa yin labarin a shirye-shirye irin waɗannan ba. Hasali ma wasu suna da kuma har da za ka ga har da masu ilimi da yawa suna ganin ma wai yawan yin labarin yana sawa ma a yi ta yi. Wannan ni ina kasa fahimtar wai dan an yi labarin abu sai kuma shikenan yanzu shikenan dan an yi labari a rediyo cewa wani ya yi wani mugu ya je ya yi wa yarinya yar shekara 3 ko shekara 5 fyaɗe, shikenan sai wani ɗan shekara 40 ɗin, wani azzalumin ɗan uwansa shi ma, ko kuma wani wanda ba azzalumi shi ma sai ce bari ya je ya yi.
Wannan ba na ce ma labarin ma ka yi labari ne cewa ya yi an kama shi, to mutum shi ma so yake a kama shi a zo a
Yawa a zo a faɗa.
Malam Nasiru, ai ba yake cewa gani ga wani ba shi ke sa wani
Wani abu da nake so ya ishi wani tsoron Allah. Dan haka in ba a faɗa ba, ta ina zaka je ka gane tsoron Allah? A taƙaice akwai wani misali da nake ga hukuncin da aka yi masa.
so an hukunta wani ya
Eh, yawancin waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, nakan in na samu dama sun yi a gaba, nakan kawo musu misali. Ni ta faru a kaina. Akwai wani mutum da ya yi irin wannan fyaɗen a ƙarƙashin hurumin charge office ɗin Jakara. So actually ban san takamaimai a wace unguwa ba ne, ba zan iya tunawa ba, amma dai charge office ɗin Jakara su ne suka kama mutumin. Shi ma kaman wannan yarinya ce, makoci ne ya ja ta, bata wuce shekara 3 a duniya ba. Ya ja ta shi ma ɗaki ya mata fyaɗe, shi sai da ta mutu ma sannan ijefar da gawar ƙarƙashin mota. Aka nemi yarinya aka rasa, sai da ana duba duba aka gano gawarta shekara 3, ƙasa da shekara 3 take yarinya. Da aka zo aka je 'yan sanda, ka kaga dai yawanci 'yan sanda ake ganin ma kamar in ma wani abu ya zo sai a ce 'yan sanda ne suka yi kaza. Amma 'yan sanda a lokacin suka yi iyakacin ƙoƙarinsu, suka yi bincike, suka haɗa mutumin nan suka kai shi kotu. Kuma da suka tashi kai shi kotu, suka kai shi kotun shari'ar musulunci a lokacin, a wancan lokaci aka kai shi kotun Goron Dutse. Da aka kai shi, kafin a je kotu, mutumin nan yana ta yi wa, tunda an san shi maƙota ne, sai ake ta ana ta yayi ƙoƙarin a shirya a yi sulhu, a kashe magana, kamar yadda muke al'adar mu cewa a bazzancen za a jawo jin kunya, za a yi kaza. Uban ya samu ya shawo kan mahaifin yarinya. Dalilin tsayawar mahaifiyarta ne aka je kotu. Da aka je kotu, dama kafin a je kotu ya ce to wallahi idan kuɗi suna magani sai ya musulunci ta
Nasiru, connection ɗinka ya sake lalacewa, mun daina jinka. Ina ga za mu dawo kan Nasiru, edita kila kamata ya mu je kanka. Na san Malam Abba yana jin mu. Malam Abba, idan na gama da edita zan ɗan yi tsokaci, amma za mu dawo kanka game da wato mu sake wayar da kan al'umma game da menene wai hukuncin fyaɗen nan ne ma. Sannan kuma wannan sarkakiyar na wato bayan an yi fyaɗe ga kuma abin da ya faru, gashi yarinya ta mutu. Shin yaya a matsayin shari'a za mu iya cewa shi ne ya kashe ta, za a iya kama shi da hukuncin kisa da laifin kisa, ko dai na fyaɗen ne kawai da kuma kila tsoratarwa? Za mu dawo kanka game da waɗannan, Malam Abba. Edita, kai me kake gani?
Ni dai zan ja hankali ga mutane da suke tunanin cewa wato
Nasiru, za mu dawo ka gintse, kana magana cewa kafin ka je ya ce lalle in dai kuɗi yana magani
Na'am, eh, wallahi ina masa fama da matsalar MTN ne matsalata, MTN su ne matsalata wallahi. Tunda na zo, to ai kaga tunda na zo kaga abin yana nema ya gagara.
Airtel za ka abin nan gaskiya.
Eh, to edita, karkai wa 'yan Airtel talla.
To, na fasa.
To bismillah, edita.
To, ni ina tunanin wato mutane su daina tunanin cewa wato kwarmata abu ko kuma fitowa duniya ta san kan irin waɗannan wato abubuwa da ake yi ko irin wannan cin zarafi da ake yi wa al'umma. Haƙƙi ne ga ɗan jarida ya faɗa idan ya gani. Kuma ba ma ɗan jarida ba, kai kanka idan ka ga irin wannan kamata ya ka je ka gaya wa hukuma. Kuma wato mataki, in aka ɗauki mataki ba a gaya duniya an ɗauki mataki ba, ya za a yi a san cewa ya za a yi wani da yake tunanin zai iya yin irin wannan abun ko in ya yi ba zai kunyata ba? Wato wani tsoron kunyar duniya da zai ji zai gwammace ya ji kunyar lahira, amma wani tsoron kunyar duniya sai ka ga ya haƙura da wato aikata wato irin waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa da yawa da za ka ga wani wato babu abin da yake tsoro, ko kuma idan ya tashi zai aikata laifi sai ya ce, "Kai, yanzu fa idan aka kama ni sai an kawo ni gaban 'yan sanda, an nuna wa duniya an yi kaza, an yi kaza." Wato wani tunanin wannan kawai ya ishe shi ya kaga ya tsorata, saboda za a nuna wa duniya shi, a nuna gashi.
Yawwa, ai shine dama, edita, zan ce kafin Ma wani iya a faɗe shi a inda ranka ma ya kai abun kunyan da zai sa shi ma
Yana abu kaza. Ko kuma ko haddi, yawanci za a ga maybe wani ya yi laifi an yanke mai hukuncin kisa ko za a yanke masa hannu a yanda musulunci ya zo da shi. Ai ba a ɗaki ake zuwa a kulle yanda kowa ba zai gani ba ai. Ko ba haka ba?
Haka. Ai edita, ma a cikin Alkur'ani ma Allah ne ma ya ba da wato umarni cewa a tara mutane.
To.
Yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a cikin suratul Nur ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Cewa a kirawo mutane su ga abin da aka yi masa na hukunci. Kaga kenan sanarwa inda ranka ko a yi labarin a ce an yi hukunci kaza, ashe ya dace ma da Alkur'ani.
To, ka gani? Ku ne malamai, ka kawo wato aya da ta nuna abin nan dacewar hakan. To kuma bayan ga nan yanzu misali bari in ƙara da wani misali. Yanzu akwai wani wato wani matashi da ya je kan kabarin wai wata ko wani abokin babarsa, ya je raba ƙafafuwansa ya riƙa kwarma ashar, an ce har fitsari ya yi.
Kwarai da gaske. Eh, mun tattauna matsalar a nan ai.
To wannan bawan Allah yanzu idan da wani da yake tunanin zai yi wannan abun, idan da wancan ya sha ba a mai komai ba, an ga an zauna lafiya, wallahi sai kaga wasu shaƙiyan sun sake irin wannan.
Haka ne, edita, tuna mana hukuncin shi saboda mutane su sani, mun yi labarin.
Bulala 40 aka yi masa gaban a bainar jama'a, ina ga in ban manta ba 40 ce aka yi masa a bainar jama'a, sannan aka tura shi gidan kaso zai yi wajen wata 33 ko?
Eh, ƙwarai da ni ma na ga labarin shekara 3 aka ce ko, sannan kuma da bulala, ni ma na ga bidiyon bulala.
To kaga abin da ya faru kenan.
Haka.
So wataƙila wani da yake tunanin zai aikata irin wannan, idan ya ji hukuncin ya ga abin nan wato kunyar duniya da zai ji, sai ka ga ya tsorata bai yi ba. So aikin ɗan jarida shi ma wato ba wai ana yi ne don a tozarta mutane ba, ana yi ne don a kawo gyara.
Haka.
Mutane suna da haƙƙin su san me ke faruwa, shugabanni me suke yi. In ma har ba wai in ma wani ne ya laifi a je wannan shugabanni kansu, idan wani abun ba tsoron 'yan jarida ba ko 'yan jarida za su gani ko za a faɗa wa duniya sun yi, da wato ɓarnar da shugabanni za su yi a duniya ko a Najeriya ma musamman, wallahi da ɓarnar tana da yawa ba don tsoron wato hukuncin 'yan jarida ba. Wani ba zai
hukunci sai ka zo Ingila ma, ai a Ingila an bi tsoron 'yan jarida ma fiye da Najeriya, 'yan siyasa. Kwarai da gaske. To gaskiya edita, na yadda da kai 100%. Kaga abin da za mu jaddada a nan shine abin da dama na san kai da Nasiru ku ne 'yan jarida kuna yi, kuma shi ya kamata a ƙara ƙarfafawa, na cewa idan aka yi labari, to idan aka yi hukuncin kuma sai a dawo a ce to kuma ga hukuncin da aka yi. Kuma ma iya ma a kama mutum ma a ce ai yayi abu kaza ko ana zargin shi da abu kaza, 'yan sanda sun kama shi an tura shi kurkuku, kafin ma a yi hukuncin wannan ma kawai Azaba ce wadda ya kamata mutane su sani, kuma ta hanyar wannan ne za ka iya wayar da kan al'umma cewa wannan abun fa ba daidai ba ne, laifi ne, kuma akwai hukunci mai tsanani, sannan akwai jin kunya sosai na duniya ma, tunda za ka ji sunanka inda ranka kuma ba abu mai kyau kai ba, ko a je a buga a Daily Nigerian, ko ma abin nan a kai ka BBC ko kaza, a ce wani ya abu kaza kuma an masa abu kaza. Kuma mu wato a al'adar mu da addinin mu, kunya abu ne mai girma. Akwai da muka taso, akwai abubuwa da yawa da za ka ƙi don jin kunya. To abubuwa dai suna ta ƙara lalacewa, amma wannan al'adar tamu ta kunya, ka ce abu kaza da kunya, ai har Bahaushe ma yana da aikarin magana, ana barin halal ko don kunya.
Hakika.
Wani abu ma halal ne, amma don kunya sai ka ce a'a, ni ba zan yi ba. To kuma abin nan addini haka ya koya mana, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ai wato kunya tana daga cikin imani.
Hakika.
To abin da na so in yi tsokaci akai, edita, kamar yadda Nasiru ya fara maganar, matsalar nan ta fyaɗe al'ummar mu matsala ce da take da girma kuma take ta ƙara girmama. Kuma mutane ne suka saka tsabar son zuciya a ransu, suka bari shedan yake ruɗa su. In ba ruɗanin shedan ba, ɗan shekara 40 me za ka samu a jikin yarinya yar shekara 3?
Wallahi tallahi.
Shekara 3. Kai kuma kana shekara 40, shekara 40 da wani abu. Wani za a ga akwai labaran inda ranka da nake saurara kafin in taho da bayan na taho, wani za a ga ɗan shekara 60 ne ya yi wa 'yar wata 3 fyaɗe. Wata 3.
Wasu ma duk ba ma a faɗa.
To kaji kenan ma Nasirin ma ba labaran duka ma da suka zo yake faɗa ba, filtering ake yi. Wasu ba sa faɗuwa ma.
A cikin kashi 100 ba a faɗar kashi
Yawwa. To Nasiru kuma To Nasiru kuma ka taɓa wani abu mai muhimmanci, maganar cewa za a ji kunya a yi sulhu ko a ce ‘yan uwa ne.
faɗa ne don a faɗa.
Wannan ya tuna min labarin da wato wata babban lauya yayar mu ce, yanzu ta zama alƙaliya, ba zan so in faɗi sunanta ba tunda ba lalle tana so a faɗi sunanta ba, da take bani labarin ‘ya'yan ƙawarta abin da ya faru da su. Tunda wannan da muke magana ruwan daren nan ba kawai wasu mutanen banza a unguwa ba ne ma, wani a cikin gida za ka samu yana lalata yaran gida. Nasir, yaro ne fa aka kawo shi, wato irin suka zo gida da mamarsa, suka zo ziyara. Da suka zo ziyara, mahaifiyar da wadda aka zo mata ziyara sai suka tafi kamar kasuwa, edita, kamar a ce za a tafi shopping. To kawai shi ɗan ƙanin mai gidan, wato ƙanin mai gidan, kawun yaran kenan, yaran gidan. Sai ya zo yake ta lallamin wannan yaron yana so ya luwaɗi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka yi yaro ya ce shi fa ba zai yi ba, bai yadda ba. Sai ya zama 'ya'yan matar gidan su ne suke lallamin shi, suna ce masa kai ba ma zafi fa, ka bari ya yi maka.
Kaga su dama sun daɗe a ciki Allah wataƙila.
To Nasiru, kamar yadda kake bada, kamar yadda Malam Abba yake bada labari, sai ya ce masa to in ka faɗa zan sa aljani ya cinye ka. Ko dai wata barazana na kisa. Yaro ya fita ƙofar gida ya yi jugum, mahaifiyarta ta dawo, aka ce su shiga ciki, ya ce a ba zai shiga gida ba. Aka yi yin duniya, aka kama yaron nan za a shiga da shi cikin gidan, sai ya dinga ihu kamar ran shi zai fita. Sai suka gane akwai matsala, da aka matsa masa da ya ce in na faɗa ya ce zan mutu. Mamar ta zallame shi da ya ce ai ga abin da wallahi da aka je aka bincika, edita, yara mata na gidan guda biyu gaba ɗaya yara da ke su, mazan gaba ɗaya bayan su sai da aka kai su asibiti duka, sai da aka musu tiyata ma. Kuma ƙanin babansu ne yayi wannan. Ashe ya ɗebi shekaru yana yi wa yaran nan wannan abun, mazan ya gama da su, matan ya gama da su, yanzu yara ne da suke zuwa na waje su ne. Edita, ba a yi wa wannan bawan Allah hukunci ba, kotun ma ba a kai shi ba, wai abin gida ne. Tana gaya min daga kukan da ƙawarta ta yi. Mijin kuma ya ce ba zan iya ba, ƙanina ne, ba yadda na iya, tunda an zo kila mahaifiyarsu ce ma ta sa baki a abin, uwar ta yi ta kuka, yaran nan dai haka ya lalata rayuwarsu. Tiyata na ce maka, bayan yaran sai da aka je tiyata aka yi musu. To ina tarbiyyar mu?
Ina koyarwar da musulunci ya mana? Kuma edita, babban turken tarbiyya wannan kuma wallahi zan faɗa ne saboda wato mu gyara. Babban turken tarbiyya a cikin al'ummar musulmai malamai ne.
Tabbas.
To malamanmu a yanzu maimakon su tashi su dinga faɗakarwa akan abin da ya shafi gyara halayyarmu da ƙoƙarin neman kusanci da Allah da gudan abin da yake na laifi, sai muka koma da yawa daga malamanmu sun fi damuwa da siyasar ƙungiyanci da ke tsakaninsu.
Haka ne.
Wannan ya hau mimbari ya soki wancan, wancan ya hau mimbari ya soki wancan, wancan ya hau mimbari ya, wato malamai za ka ga suna abin nan. Misali, lokacin da yarinyar nan ta yi zagin nan na Sheikh Ibrahim Daurawa, ta yi mummunan, kuma malamai sun kyauta da suka fito suka kausasa harshe har sai da ta fito ta bada haƙuri ta janye. To amma edita, ni in na kalli wa'azuzzukan malamanmu da yawa za ka ga su suke sunnanta wannan abin. Malami ne yanzu zai fito sai ka ji yana cewa malami dan uwan shi wawa.
To ni dai ɗazu ɗazu nan na gama kallon bidiyon wani malami, ko a Bauchi yake, ya kunna magana Ɗahir Bauchi. Malam Dahiru Bauchi yana cewa, Malam Dahiru Bauchi yana cewa a 'yan Tijjaniya ba sa abin nan, ba sa cewa abin nan a Salatul Fati ta fi karanta Qur'ani. Karanta Salatul Fati ya fi karanta Qur'ani. Kaga dai shi tunda ya faɗa, kaga bai yarda da abun ba kenan. Ka fahimta? To amma sai kawo kuma muryar wani daban. Yana haɗawa, yana cewa a ne a samu makaryacin a nan. To yanzu ka kalli.
To ai edita, wannan ya saka ya ma. Akwai wanda za a ga ɗan shekara 20 da
Kaga shi bai yarda da haka ba kenan.
Eh, haka.
Kaga sai ka ce masa to amma ka sai ka zagi wancan da ya yarda cewa
Idan zagin ya dace ba.
Idan zagin ma ya dace.
Yawwa. To ai na ce ma edita, wannan ya saka ya yanzu za ka ga malamin ɗan shekara 20 da
Ina ruwan malami ma da zagi? Ba Allah da Annabi za su faɗa ba. Ina ruwan malami izagi wani malami dan uwansa?
Wallahi tallahi dai
Ka gane, kawai dai salon dai a riƙa magana kuma su riƙa ganin kamar an shiga wani da'iran malamai ko
Wallahi haka za ka ji malami yana cewa ma akwai wani malami da nake saurare, wai dan sun bambanta da Sheikh Ahmad Gumi, zan faɗi wanda ya yi wa wanda suka saurara za su ji, kuma babban malami ne. Wai sun bambanta, fahimtar su ce ta bambanta da Sheikh Ahmad Gumi, yake cewa wawa ne, mahaukaci ne, jahili ne. Dan wanda ya je Saudiya ya yi PhD, ai ba ka ce jahili ba, kila ka ce bai gane karatun ba.
Ko kuma bai fahimci kai abin da ka fahimta ba.
Wallahi ce masa yake wawa,
mahaukaci. Kai kake so ya fahimta ba.
Edita, in ban da lalacewar mu, yaya Sheikh Dahiru Bauchi zaka sa karatun shi kana dan shekara 25? Akwai wanda zagi suke yi. Akwai wanda
A nawa ne duk gasu nan ga zagin ma yana yawo.
Shi ne laifin ba, amma ana haɗawa ana cewa Waye sai mu nemi waye makaryacin.
amma wannan batun social media.
Eh, to edita, kai baka san malaman da sunan Sheikh Dahiru Bauchin ma ba sa faɗa, dabba da dabba suke haɗa shi ba?
To.
Kuma haka su ma matasan 'yan ɗariƙa suna wannan, su ce wani baya son
Ai ko ina da nasu.
Yawwa.
Amma ni dama gaskiya a ka'idar ni addinin, abin da tsarin da nake bi, duk malamin da zai zo izagi wani malami, to la ba ruwana da shi. Na san ba gaskiya yake faɗa ba.
To Nasiru, kana haka ne ba al'ummar da bata iya sallah mai kyau ba. Bata iya sallah mai kyau ba, ba ta da tarbiyyar zuciya mai kyau. In ban da tsatsar zuciya, me ya haɗa ɗan shekara 40 da yarinya a shekara 3?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai haka, ai hadda fa masu shekara 60 70 fa.
Na?
60 70 fa, akwai masu shekara 60 70 da aka kama da irin wannan mummunan aikin.
To ka ji dan Allah.
So wasu fa labarin man an kawo mana. Wallahi bula ma in ka kalli labarin sai dai kai takaicinka kawai ka aje labarin, ba zai faɗi ba.
Ka ji ma.
Irin wanda ake faɗa, irin wanda kamar akwai alamun zalunci. Kamar dai wancan da na ɗauko muku misali. Kaga da muka da aka je kotu, kaga ya gaya musu ya ce in dai kuɗi suna magani sai ya riga su dawowa.
Haka.
A gabansu aka karanta masa laifinsa. Ya musanta.
Zargin da ake masa.
Zargin da ake masa ya musanta. Alƙali ya ce a kai shi kurkuku. Kaga ba ya ɗaga shari'a.
Haka.
Kamar yadda i faɗa ice zai riga su dawowa, sai kuma gashi ya riga su dawowa gida. Kuma babu kunya ba tsoron Allah, sai gashi unguwa ɗaya ya dawo gida kuma yana musu dariya.
Ka ji dan Allah.
Mahaifiyar yarinyar da sassafe Ban zo ofis ba, ta zo ofis tana kuka. Na zo na sato a lokacin mun sami irin waɗannan maganganun har suna nema su yi tasiri cewa mun daina maganar fyaɗe saboda kamar ana koya wai koya wasu ake, dan Allah dan Annabi. Har sai da muka taɓa yin rahoto, muka samu malamai, har da Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Muka tambaye su shin yin irin wannan, Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da fatawar cewa babu laifi idan an yi labarin mugun abu na wani mutum mugu domin a faɗakar da mutane kan irin muguntarsa da zaluncinsa.
To ai ba abin nan, Nasiru, Alkur'ani ma ba cike yake da labaran irin wannan.
To ni ma abin da na gani kenan, sai mutane su riƙa mancewa da abin da ya dace da su, suna wajen surutu da ba su da hujja a kai, salon kawai a zagi mutum ko a kushe wani abu da yake. To ina kai ku a hankali. Matan nan da ta zo, wallahi azim sai da na kasa riƙe hawaye na.
Ka gwada abin da ya sa ka kuka cikin bayan abin da ka riga ka gani da labarin da ka riga ka ji.
Wallahi bila sai da na kasa riƙe hawaye na. A lokacin na ɗauki abin, muka yi abin da ya dace, muka yi bincike, muka yi bincika, muka fara labarin. Alhamdulillah, a lokacin ran ina yin labarin da daddare, da sassafe matar kwamishinan 'yan sanda na wancan lokacin ta kira ni. Sunanta tana nan da rai, Hajiya Aisha a Dukku. A lokacin Abbati Mai Gari Dukku, wanda ya zama DIG daga baya, shine kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano. Don haka da sassafe ta kira ni wannan matar. Kuma in na nemo ta mu zo mu haɗu a Bompai. Kota muka je Bompai. Idan matar tana nan tana ji na, watakila wani Daniel lokacin yana DPO a Bompai. Nan muka zauna, aka kafin na zo an kirawo DPO ya zo da fayil ɗin, aka sake ɗaukowa, aka yi withdrawing sa aka sake kamo mutumin, aka sake masa sabon da kotun magistrate. Tun a nan ne kuma aka yi abin da ya dace a yi.
Naji.
A lokacin aka yi masa transfer, a lokacin Girandi Kadi a lokacin, yanzu ba shi ba ne. Shi ma idan yana ji na ku.
Nasiru, abin nan ɗinka yana ta rawa.
Layin yana ta rawa.
Yan ne da shi nake amfani, ban sani ba ko yanzu kuna ji na?
Yauwa, yanzu muna jin ka. Kace bayan an yi labarin ne aka yi sabon caji, aka kai magistrate, kace alƙalin kuma aka masa transfer ko?
Wayya shine Giran Dikadi a lokacin. Ya ɗau sai a ce wai to ya dai yi ƙoƙari ya mai da shi wannan Sumaila.
Bayan da an wannan ba ma jin gaskiya, connection ɗinka sai an gyara shi. Editor, abin nan.
Kai man gyara, ban iya faɗa ba. MTN, wai MTN na ce ni, shi kuma MTN ya kuma ko me MTN ne ko wani abu ne.
Ba ma jin ka, Nasiru, sai ba an gwada duba connection ɗin nan, kuma na san masu saurare ma ba sa jin ka. Za mu ci gaba da tattauna da editor kafin nan kaɗan kaɗan tattaɓa connection ɗin naka mana mu gani.
Ai komai nawa a iya nunan a daidai ige, sai dai kawai in
Kuma baka da Airtel ɗin da zaka gwada da shi?
Wallahi ba ni da Airtel yanzu.
To bari mu ka ci gaba, kila kai zaka ji mu, in ya so nan da ɗan minti 5 kuma sai ka sake shigowa mu ga ko zai ko abin zai yi kyau. Editor, abin da na so in nusar da mutanenmu shine cewa wato fyaɗe babban laifi ne a dokokin Najeriya da dokokin shari'ar musulunci. A dokokin shari'ar musulunci, wato in ga duba Kano State Shari'a Penal Code Law, idan mutum ya yi fyaɗe, idan mai aure ne, to hukuncin zina ake masa, jefewa.
Haka.
Kuma duk hukuncin da Allah ya ce a ɗauran mutum, kai ka san wannan hukuncin, wato wannan laifin ya kai laifi.
Tabbas.
Sannan kuma idan ba mai aure ba ne, to za a yi masa bulalar mazinaci, bulala 100 nan da wato Alkur'ani ya tanada. Sannan kuma bayan bulalar za a ci tararsa, yawanci tarar compensation ɗin abin da ya yi na yarinyar. Sannan kuma za a iya masa ta'aziri. Ta'azirin kuma yawanci za a tura shi kurkuku ne, ya bi tsawon shekaru a nan.
To haka a dokar Bature, ba na so in zama specific akan jihar Kano tunda ba iya jihar Kano muke ake sauraron mu ba. Akwai jihohin da hukuncin kisa ne idan mutum ya yi fyaɗe, kashe shi za a yi. Akwai jihohin da idan mutum ya yi fyaɗe ɗauri ne daga shekara 14 zuwa abin da ya sama, har zai iya ma kaiwa ɗaurin rai da rai. Kuma ni dai ban san jihar da ake ƙasa da ɗaurin shekara 14 idan mutum ya yi fyaɗe ba. Kuma wato wannan sha'awar da shedan take ruɗar mutane da shi, waye zai yi fyaɗe in ya ji daɗi ma ya wuce minti 3? Kaga akan abun minti 3 sai mutum ya je ya jefa kanshi abin da za a je an maka ɗaurin rai da rai, sannan kuma danginka ka ɓata wa danginka suna har abada. Tun da mutum ‘ya'ya ne da shi, duk inda ya fito ‘ya'yan ‘yan fyaɗe ne. Ai a Jigawa kwanaki an samu wannan kes ɗin. Aka kama mutanen, iyalansu mata da maza suka fito suna zanga-zanga, sai daga baya na ji kuma kotu ta same su da laifin ta yanke musu hukunci. To mu gane cewa fyaɗe babban laifi ne, kuma wato kada mu yarda shedan ya ruɗe mu, mu je mu faɗa cikin wannan bala'i. Kuma abin da ake kira fyaɗe shine, in misali maganan yara ƙanana muke yi, duk yarinyar da bata wuce shekara 14 ba ne, 13, 14, 15, daga ya danganta daga wato daga dokar jihar. Ko ta yadda misali ai wasu alawa suke ba su, ko su ba su wasu 'yan kuɗaɗe, ko su ga 'yar talla sai su ga cewa za su iya zarafinta. Ko ta yadda a doka wannan ba consent ba ne, saboda bata kai shekaru 18 inda za ta iya yarda ba. Wannan maganar fyaɗe ake a ƙasashen ma da zina ba laifi ba ce kenan. Bare mu a gurinmu ko ta yadda ma, wato na farko dai fyaɗe ne, kuma ko ba fyaɗe ba ne in ta wuce 18 ma zina ma laifi ne mu a dokokinmu. Dokar shari'ar musulunci da dokar Bature ma ta arewacin Najeriya, zina laifi ne.
Tabbas.
To sannan kuma idan wato idan ƙaramar yarinya ce, in babba ce ma in ba ta yadda ba to fyaɗe ne, in kuma ta yadda to ya koma laifin fornication.
Zina kenan.
Shari'ar musulunci ne adultery, shi ma hukuncin bulala 100 ne. To dai maganar da muke yi ga masu sauraron mu shine mu guji ruɗin shedan. Mu guji abin da zai je ya jefa mu cikin bala'in da za mu zo yanzu wannan mutumin ɗan shekara 40 da ya yi wannan abin sai ya kwammaci da ma uwarsa ba ta haife shi ba. To amma Bahaushe ya ce da na sani ƙeya ce.
Ƙeya ce gaskiya, a baya take tsayawa.
Yawwa, to saboda haka kar ma ka bari a kai ka a je ma gurin da za a zo ma ka kama wannan da na sanin. Kuma ban hanya ita ce ka yi ƙoƙari ka kare kanka, abinda wato malamai suke cewa saddu zari'a ɗin nan, kar ma ka yadda ka kusanci abu.
Tabbas.
Allah ya samu dace. Babban laifi ne.
Amin ya rabbal alamin.
Mai tsanani, mu yi ƙoƙari mu guda. Ko bayan haka wato kai ka kula mana in yarka aka yi wa ko mahaifiyarka.
Yawwa ya.
Ya ji.
Tabbas.
Ya za ka ji tunda edita za ka ga wani fa yana da 'ya'yan shi bakwai amma sai ya kama 'yar wani ya mata fyaɗe.
Tabbas haka ne.
Ko yana da ɗa ya je ya lalata ɗan wani.
Yanzu ko wannan Abdulmalik ɗin nan.
Eh.
Tunda shekara 40 ya isa a ce ya tara 'ya'ya ai.
Haka ne.
Ina ga mun ɗauki lokaci a wannan maudu'in, ina ga ya kamata mu motsa tunda kamar lokaci.
Eh gaskiya ne, mun ɗau lokaci, maudu'i ne mai matuƙar abin nan kuma ka Eh na?
Labari na? Ana ji na yanzu kuwa?
Muna jin ka. Da wani abu da zaka rufe da shi ne, Nasiru?
Na?
Da wani abu da zaka rufe wannan maudu'in da shi ne?
Eh, wai dama kawai idan zai yi in dire labari na a yadda ka kare da wancan?
Na'am.
Shikenan.
To dire mana in yaso in connection Allah ya sa ya abin nan, in yaso sai mu shiga maudu'in gaba. Editor, connection din Nasiru ya ji kyau, kasan wancan makon ma ni da kai muka gama.
Kwarai kam, connection ɗinsa ya ƙi gaskiya.
Eh, ina ganin sai dai mu yi fatan Allah ya sa ya dawo, sai mu shiga maudu'i na gaban, editor. Maudu'i na gaba.
Gani kamar na dawo ko?
To bismillah.
An ara min Airtel, in shi din ya ɗore to.
Yawwa, yanzu kan muna jin ka. Da ne mana
A ƙarshe dai A ƙarshe dai abin da ya faru, alƙali, kamar yadda na gaya muku, an masa canjin guri, ya koma Sumaila a wancan lokacin. Kuma daga baya ya riƙa aiko da saƙo na ba kai tsaye ba, yana cewa in Allah da za a kawo ni gabansa akan wannan labari da na yi. Na faɗi gaskiya akan abu da
A kawo ka gaban shi, wai ka aikata laifi kenan?
Eh, wai a kawo, yana fatan Allah ya kawo ni gabansa. Abokansa alƙalai ne da yawa sun gaya min.
Ba gaskiya zai yi ba kenan ka zo gaban shi.
Ya faɗa a gaban yan uwa, wasu abokanai na yan jarida su ma sun zo sun gaya min. To in taƙaice muku labari dai yanzu, alhamdulillah, Allah cikin hikimarsa har ya koma ga Allah ba a kai ni gabansa ba.
Oh, ya rasu.
Ya rasu, ina roƙon Allah ya gafarta masa. Kurakuran mu gaba ɗaya Allah ya gafarta masa, amma dai ya sha alwashin kan ya rasu a kai ni gabansa yana alƙali, kuma ba a kai ni ɗin ba. So wannan kuma babu wani abu da ya faru tsakanin ni da shi in ban da wannan.
Nasiru, kaga bayansa ne kenan.
Ba na ce na ga bayansa ba, amma dai shi da yayi hukumin cewa za a kai, akwai alƙalai suna nan da
Nake nufi ya so ya ga bayan ka, bai ga bayan ka ba.
Ya so ya ga bayana, wataƙila kaga da an kai ni gabansa, ko da gaskiya ko ba gaskiya, da ya kai ni, da ya ɗau mataki a kaina. Kuma da yake ka san Allah dai shine saman kowa, kuma zuciya yake amfani da ita. Ni ba shi kaga an kashi gabana kenan, tunda an kashi kotu na teburin inda ranka an kashi, kuma ne neman adalci, shi kuma ya so a ce na an kai ni gabansa bai min adalci ba. To amma dai ƙarshen magana ta ƙare, Allah ya mar rasuwa. Ina roƙon Allah ya gafarta masa, ya shafe mana kurakuran mu gaba ɗaya. Wannan shine. Dan haka a taƙaice muna fuskantar ƙalubale da al'umma akan abin da ya shafi fyaɗe. Zaka ga ƙiri-ƙiri an yi, wani lokacin ma zaka ga kana so ka taimaka domin a yi adalci ne, amma sai ka ga su iyaye wasu ƙoƙari suke dan Allah a bazzancen kada a tayar ma, saboda kada a bata wa yarinyar suna, ko kada in ta girma ta rasa mijin aure, ko kada in ta girma ta rasa menene, ko kuma a'a, tasiri na wasu makota ko ƴan uwa su ce a'a, ba a buƙatar komai, ai komai a barwa Allah. Yana da kyau komai mu barwa Allah, amma dai banda ko ba komai komai ba. Akwai abubuwan da ya kamata ka barwa Allah, akwai abubuwan da ya kamata a ce sai ka yi iyakacin ƙoƙarinka, ka bi ka'idojin da aka shimfiɗa, abin ya fi ƙarfinka, to kaga ba abin da zaka iya, Allah shi ya fi ƙarfin kowa, sai ka bar wa Allah. So don haka ina jan hankali kamar yadda ake maimaitawa, idan ana zargin an wa yarinya fyaɗe karama, kan ai mata wanka a yi sauri a kai ta asibiti likita ya duba. Lauyoyi suna faɗar cewa in aka yi mata wanka ma ko aka ja lokaci, to ana yi lalata waɗansu abubuwa na hujja ko kuma na shaida da za a iya gabatarwa a gaban kotu. So ina roƙon iyayenmu dan Allah, duk sanda aka ce irin wannan ta faru, to a saurari shawarwarin likitoci da na lauyoyi, kuma a gaggauta kaiwa gurin 'yan sanda. 'Yan sanda suna iyakacin ƙoƙarin su a lokuta da dama wajen ganin cewa an yi adalci. Kuma idan an je kotu, alƙalai suna iyakacin ƙoƙarin su wajen ganin cewa an yi adalci. Alhamdulillah.
To Nasiru.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.